To fa masu kallon mu da sauraron mu, kalli cikakken bidiyon nan ganin yacce aka yi wa Ma'azzam baiko da shi da 'yan gidan Tafida wato kwan Badariya. Sai dai Ma'azzam ya kwashi muradin 'yan kallo ganin cewa fa a yanzu muradinsa ya cika, ganin cewa fa an masa baiko da Badariya 'yar gidan Tafida. To fa sai dai fa Tafida hankalinsa ya matuƙar tashi sabida ga shiga Yarima, ganin cewa Yarima ya amince soyayyarsa da 'yarsa, ganin cewa fa a yanzu an yi gwaji an amince za a iya aurar Badariya 'yar gidan Tafida. To fa daga mahaifiyar Badariya ta yi farin ciki ganin abin da ya same su. A yanzu Badariya za ta cika cikin fada ganin cewa fa ita ma ta zama zuri'ar cikin gidan sarki. To fa sai dai daga gidan Yaya Babba ganin cewa fa an yi muradin ganin cewa fa Ma'azzam shi ma ya kamu da soyayyar Badariya, sai dai Yarima ya ce mai da abin da yake buƙata zai cika masa muradinsa, ganin cewa fa a yanzu muradin Ma'azzam ya cika. To fa mai sauraro, kar dai ka sha'afa, kana tare da wannan channel mai albarka wata kwan Duniyar Shari da take kawo muku da daɗaɗɗen rahotanni da ɗumi su. To fa a cikin shirin nan na gidan sarauta, ganin cewa yana ƙawatuwa kuma ana jima ana yin sa, sai dai gidan sarauta ya sha bamban da kalar extra option ɗin da ake kawo muku, ganin cewa mai sauraro kawai ku ci gaba da bibiyan mu ganin mun kawo muku cikakken shirin nan fa. Amma mai sauraro, muna mai ƙara roƙon ku, idan wannan ne kasance shigowar ka ta farko wannan channel mai albarka, muna mai roƙon ku da ku danna mana alamar ƙararrawa da subscribe. Mai sauraro, kada ku ƙara sha'afa ganin cewa idan kuka danna mana alamar ƙararrawa shine nan muradin mu da farin cikin ku. Mai sauraro, a koda yaushe za mu dinga ɗora muku cikakken shirin gidan sarauta da manyan mata da labarin idan an dawo fa. Daga bakin Yarima, sabon sarki da aka naɗa wata kwan Yarima Sultan ya kamu da soyayyar Fa'iza, ganin cewa fa a yanzu Fa'iza ta shiga zuciyar Yarima Sultan, ganin cewa fa a yanzu kawai baiko yake jira a yi musu a shiri na gaba. Sai dai mai sauraro, muna mai roƙon ka da ka bibiye mu ganin cewa a ƙarshen bidiyon nan ganin cewa mun kawo muku cikakken shirin, ganin cewa fa turƙa shi a yanzu rikicin nan ya riga ya ɓalle. Daga baya dai Yarima Sultan ya ƙara kamuwa da soyayyar Bintu, ganin cewa fa a yanzu Bintu ya kamata ya fara kai musu kayan baiko, ganin cewa fa 'yan uwanta da abokan arziki su san da shi. Sai dai mahaifin Bintu ya ce muddin yana raye ba zai ba wa Yarima auren 'yarsa ba, ganin cewa fa sabida ba za su ƙara auren 'yar gidan sarauta ba, ganin cewa a baya an watsa musu ƙasa a ido. Sai dai mai sauraro, me za ku iya cewa ganin cewa fa a yanzu da me yake faruwa a cikin shirin na mai dogon zango wata kwan gidan sarauta, ganin cewa fa ya sha bamban da kalar da ganin cewa fa a yanzu za ku na ganin sababbin 'yan Kannywood a cikin shirin mai dogon zango wata kwan gidan sarauta. Sai dai mai sauraro, to fa sai dai mai sauraro, ka gyara zaman ka ganin mun kawo muku cikakken shirin a cikin shiri na gaba. Amma muna mai ƙara roƙon ku, idan wani ne kasance shigowar ka ta farko wannan channel mai albarka, muna mai roƙon ku da ku danna mana alamar ƙararrawa da subscribe. Mai sauraro, ka ci gaba da bibiyar wannan channel ɗin ganin cewa fa turƙa shi a yanzu rikicin nan ya riga ya ɓalle, ganin cewa fa Yarima ya amince da auren 'yar gidan Tafida. Sai dai Tafida muradinsa ya cika ganin cewa fa a yanzu an riga za a yi masa baiko da shi da 'yarsa.